Alaikum, sunana Hisari Idi, kamar yadda kuka sani a cikin wannan channel taku mai albarka a Dan Zamani TV. Channel ce da za tana kawo muku abubuwa na fasaha da dabaru na zamani, technology. To, kamar da yadda kuka sani, kamar yadda muka sa a title ɗin wannan bidiyo namu a ƙasa, muka ce muku sabon WhatsApp Day Milvan Day. To, insha Allah mun taho muku da wani muhimmin application ne, kasancewa mun yi bidiyo akan yadda za ka yi clear ɗin WhatsApp naka in bidiyoyi ko photo ko audio da sauransu sun cika ma wayanka, yanda za ka iya clear na wayanka ta zamo ba ta da nauyi dai da sauransu. Za ka ga wani WhatsApp ɗin wani lokacin har yana ɗan ɗaukewa da sauransu. Kuma za ku ga mafi yawanci za ku ga mutum yana amfani da WhatsApp baya saving ɗin status in za ka ɗauka, baya saving ɗin shi. To, insha Allah duk mun taho muku da wannan maganin matsalolin naku duk gabaki ɗaya. Amma muna roƙon ku, in yanzu ne farkon zuwan ku wannan channel ɗin, ku daure ku danna mana subscribe, ku danna mana liking, ku danna ƙararrawa ta yadda za mu kasance da ku a kowane lokaci idan mun ɗora sabon bidiyo. To, kamar yadda kuka sani, insha Allah yanzu za mu yi minimize, za mu tafi cikin Play Store namu kamar yadda muka saba ɗauko application domin mu nuna muku shi. Za mu shigo kamar haka. Za mu yi searching ɗin wannan application, gashi a nan. Kamar da yadda kuka gani, wannan application ɗin za ku ga cewa mutanen da sun tattauna akan ingancin shi, review ne kenan, mutum 26,000. Za ku ga cewa mutum 26,000 sun tattauna akan review ɗin shi. Za ku ga cewa daga bakin yaro ɗan shekara 3 ne zai iya amfani da shi. Za ku ga cewa mutanen da sun yi downloading ɗin ya, sun yi télécharger ɗin ya, mutane ne kimanin sama ga miliyan 5 suka yi downloading ɗin ya. Kai da shi ka san ba ƙaramin application ba ne ba, yana da muhimmanci. To, kamar yadda kuka sani, za mu buɗe domin mu tafi cikin ya ku ga yanda yake. To, wannan shine fuskar wannan application ɗin. Za mu yi muku bayani dai kamar yadda muka yi muku a baya. To, wannan za ku ga cewa ga yanan wurin what clear clean. Za ku ga clean, what clean suka sa. Abin nufi yanda za ka goge dukkan wani abin da ke cikin WhatsApp naka ba tare da ka sha wahala ba. Nan wannan wurin za ka ga dukkanin wani abin da aka turo ma na WhatsApp ba tare da ka sha wahala ba. To, kamar yadda kuka sani, mu ba gogewa ba za mu, muna nuna muku ne. Za mu koma baya kamar haka. Nan wajen da za ka yi saving ɗin status ɗinka ne idan mutane sun ɗora na bidiyo ko photo da dai sauransu. To, za mu koma baya dai kamar yadda muka yi muku bayani. Nan wannan wurin, kamar yadda suka ce direct chat, za ka yi chatting ne. Za ku ga cewa mafi yawancin mutane ba sa son su ɗora lamba, ba sa son su ɗora. Za mu ɗan yi haƙuri ne, kasancewa application ɗin ba na kuɗi ba ne ba, yana da talla. To, kasancewa wasu mutanen za ku ga cewa ba su son su hau WhatsApp a gane su online domin su yi magana da wasu, ko kuma za ku ga wasu ba sa son su ɗora lambobin wasu mutane ko kamfani ko wani abu, kasance ba su son su yi saving ɗin lambar. To, za ka sa nan kai tsaye domin ka yi magana da wannan mutumin, ka yi searching da shi ba tare da ka ɗora lamba a layinka ba. Yaƙin nan waje shine nan ne wanga wurin. Wajen da za ka goge kuma har yaushe shi ma wajen da za ka goge dukkan wani abun da bai yi ma ba a cikin wayanka. Eh, kamar da yadda kuka gani ga yanan wurin kamar yadda suka sanya a nan ne. Sai dai mun yi haƙuri, kasancewa application ɗin ba na kuɗi ba ne ba, yana da talla. To, kasancewa sun gama tallar, za mu shiga a nan haka. Za ku ga nan inda duk za ka goge duk wani notification ne da ke cikin wayanka wanda bai yi ma ba, wanda ya shafi dai WhatsApp dai da sauransu. To, za mu koma baya kamar haka. Za mu shigo nan ne. Wannan wurin waje ne wajen da za ka ɗauki scan ɗin WhatsApp naka. Ko kuma in wani ya turo ma scan ɗin, kasancewa yanzu an samu cigaba, dole sai ka ba mutum lambar ka ba. Za ka iya tura mai scan ɗinka ko shi ya turo ma kai tsaye. To, da ka ɗora shi a nan zai buɗe ma insha Allah. Sai dai kun yi mana afuwa, kasancewa application ɗin yana da talla. Yauwa.
To yaƙin nan za mu koma baya. Kamar yadda kuka sani nan ne shi kuma nan ne inda za ka, na san dai kun san wannan wurin domin mun yi bayanin shi. Wajen da za ka yi searching da mutum, za ka dinga ganin searching ɗin mutum, sirrin mutum ko da ba ku a tare ta WhatsApp. Mun yi bayanin shi na WhatsApp web wannan. Ko da ba ku a tare, za ka haɗa WhatsApp ɗin shi da wannan application ɗin, za ka dinga ganin duk abin da yake yi a cikin wannan WhatsApp ɗin nashi. Za mu koma baya kamar haka yauwa. To kamar dai yadda kuke gani nan kuma wannan wurin web Telegram. Shi ma har yau jiya wannan shi ma na Telegram ne. Yanda za ka dinga ganin duk wani abin da mutum yake yi a cikin Telegram ɗin shi. Gaskiya wannan application ɗin ya yi. Za mu dai yi haƙuri har yau jiya. To masha Allah. Za mu kuma ba. To har yau jiya dai kamar yadda kuke gani nan wannan wurin wajen da in mutum ya turo ma message kowane iri ne ya goge shi, za ka karanta shi nan wannan wurin dai kamar yadda kuke gani. Ko da mutum ya goge message ɗin za ka iya ganin shi. Yauwa. To nan ne dai na san za ku san dai wannan skip ɗin nan ne ya kasancewa a baya ne mutane mafi yawanci suka dinga aiki da shi. Za ka iya kiran mutum kai tsaye ta lambar shi dai da sauransu, shi ma na da muhimmanci. Nan ne ya Facebook ne, za ka iya amfani da Facebook ta nan ciki da Twitter da Instagram da Gmail. Wannan application yana da kyau ku gaggauta sauke shi a cikin wayoyinku. Za mu ajiye maku link ɗin wannan application a description insha Allah kamar yadda muka saba. Muna godiya a gare ku, kar ku mance ku danna mana like, ku danna mana subscribe in yanzu ne farkon zuwanku a wannan channel taku mai albarka. Daga Hisari Idi Adon Zamani TV.